Wani yaro ya zo yake min fatawa wata nan, ku ji da kyau saboda rayuwa ku rinka sanin wani abubuwa. Ya ce malam alhamdulillah mahaifina ya mutu ya bar min dukiya da yawa, na samu kuɗi malam, haka kawai ya mutu. Ya ce malam ni kaɗai malam ina jin abin da na samu fa ya fi miliyan 200. Na ce 200? Ya ce eh wallahi. Ce ta, ce ta. Sai na ce da shi yanzu shi baban nan naka akwai masallacin da ya gina ya bari? Ce gaskiya malam bai ba. Ce gaba ɗaya bai taɓa barin wani masallaci ko makaranta ba. Ce wallahi malam bai ba gaskiya. Sai na ce to ku yanzu aka raba muku gadon nan ku ba ku yi tunanin ku taimake shi ba tun da ya samu kuskure ya mutu? Kuskure ne ko malam? To ta kuskure masa ya mutu. Na ce ba za ku yi mitin ku haɗu ku ɗan yi masa ko wani masallacin juma'a ko abin nan haka ko makaranta babba haka za zai rinka samun lada, kaga yana ta ana kai mai lada. Sai ce ta gaskiya malam wallahi bai zai yiwu ba. Ce wallahi malam ba za su yadda ba. A ina ba za su yadda ba, ai ba wani wanda zai yadda ya taɓa kuɗin nan malam. Na ce to yanzu kai? Ce to malam masallaci ba gaskiya zai ci kuɗi. Wannan fa ni da shi muka yi wannan magana. Ƙwarai ko ubansa ne. Muka buga, muka buga, na ce makaranta fa? Ce gaskiya dai malam a yi dai abin da zai yi. Wallahi malam da ƙyar na iya rinjayensa ya tona mai rijiya. Kana ji na kai? To. Wallahi ita ce gaskiya, ba a so a faɗa amma sai mun faɗa. Iya rashin hankali mutum ya ƙare rayuwarsa ita tarawa ita tarawa bai gina wa kansa lahirarsa ba. Wannan yaran na ƙarshen zamanin nan ba su da tabbas. To kana raye ma ɗanka in ga ya aure kama matarsa da 'ya'yansa ya manta da kai, ya ci mai kyau ya sha mai kyau, kana nan maganin ka na ciwon suga ya ƙare, ba zai iya saya maka ba, hawan jininka ya tashi ba zai iya cirewa ya sai maka magani ba. Shi ko yana can da 'yar matarsa, yau shine Dubai, yau shine America, yau sun tafi kaza, yau sun tafi, yana yawo ga ubansa yana nan yana kwance ciwo zai kashe shi, kuma kai kana nan kana mai taru. Duk wanda ya samu ya ci ya more kawai ya gina lahirarsa. In Allah ya sa abin da suka riska suka riska shikenan. Ƙala rawi ya ce aikin banza, ya ce ni uba na gora ma ya tafi ya bar mun wallahi. In ji ƙala rawi ya ce komi bai bar mun ba, ita wani itace ne wani sanda ya tafi ya bar mun. Allah cikin ƙala rawi. ‘Ya'ya ku ji tsoron Allah, ku tausaya iyayenku. Duk ɗan arziki baya manta da ubansa. Idan ka kula da ubanka kai ma ‘ya'yanka za su kula da kai bayan ka mutu. Duk wanda ito zartar da uban shi wallahi bayan ka mutu ‘ya'yanka ba za su taɓa kula da kai ba. In ku wannan rayuwar muke ganin za mu yi rayuwar keke da keke, kowa ya ta kansa, a je a yi ta yi, a je a yi ta yi. Wani ya zo yana ta aikin alheri, aka yi mitin aka ce dattijon nan fa dole sai mun dakatar da al'amuransa saboda zai bunkar da dukiyar nan. An ga ya ba da kaza, ya ba da kaza. 'Ya'yan suka yi mitin suka ce baba abubuwan da kake yi sun isa haka. Ya ce kamar ya ka ba da gona, ka ba da makaranta, ka ba da miliyan kaza, ka ba da kaza, to mu me ya saura mana? Shi fa ya nemi kuɗin. Wataƙila wani yaron kama da yake magana kafin a auri uwarsa ma uban yana da kuɗin, amma yanzu ya yi waye shi ma ɗan abu nan waye ne, wai kuɗi za ka kashe ɗanka sai ya yarda ka kashe kuɗin. Yanzu abin da ake kenan, da ka fara bunkarwa za su kai ku dakatar da shi ma, kar ya zo ya mutu ya bar mu da cikin talauci. Akwai ɗan uwa.